والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa yau safiyar ranar Laraba, a 9 ga watan Jimadal Akhira, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 12, miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 502 a shafi na 118, layi irgan ƙasa na biyar, farkon layi na biyar irga daga ƙasa. To har yanzu dai muna babun asharika, haɗaka, tarayya a dukiya don a juya a ƙaru. Ya ce wa in aqarra wahidun ba'da tafarruqin aw mautin fa huwa shahidun fi ghairi nasibihi. Idan ɗaya daga cikin abokan tarayya da suka yi haɗaka a dukiya, bayan an rabu, ma'ana an gama harkar, kowa ya je harkarsa, aw mautin, ko ɗaya ya mutu, to sai ɗaya ya ikirarin cewa lalle akwai haƙƙin wane fa a kansu, wane na bin su kaza, bayan an rabu an raba riba, ko kuma ɗaya ya mutu, to fa huwa shahidun fi ghairi nasibi. Yanzu shi zai ba da rabi in dama kuɗin nasu daidai da daidai ne. Shi wanda ya ikirari zai kawo rabin kuɗin bashin da ya ci ana bin su, sannan kuma ya zama shaida ga ɗayan wanda ya mutu, ya zama shaida ga wanda ke bin bashin akan wanda ya mutu ko abokin tarayyar nasa a abin da ba rabansa ba kenan. Ma'ana wannan magana, idan abu misali naira 10,000 ne ce ake bin su, wani na bin su, to yanzu zai ba da nashi 5,000, sannan kuma ya zama shaidan mai bin bashin akan abokin tarayyarsa. Don haka idan wancan ya inkari, abokin tarayyar ya ce shi bai san da wannan ba, to shi wanda aka ce yana bin bashin sai ya rantse, yana da shaida ɗaya, shine abokin hudan, da kuma rantsuwa, sai ya cancanci 5,000 ɗin ɗayan shi ma. To wannan kenan. Ya ce wa ulgiyat nafaqatuhuma wa kiswatuhuma wa in bi baladaini mukhtalifai as-si'r ka iyalihima in taqaraba. Yace haka nan ana ilga'i, ma'ana ba a lissafawa da abin da suka ci suka yi tufafi a cikin kuɗin tarayya. In an zo ba a lissafawa da su, ko da ko suna garuruwa biyu ne mabambantan wanda suke ko mabambantan farashi. Ɗaya abokin tarayyan yana China can yake turowa, ɗaya kuma na Najeriya, ko ɗaya na Kano, ɗaya na Lagos. Abin da suka cima kansu suka yi tufafi don ci gaba da abubuwa, to babu laifi. Ka iyalihi ma, kamar yadda kuma duka kowa na da iyali, duka suna da mata da 'ya'yan, to ba a sa lissafin abin da suka yi na cefanen gida da iyali, amma fa da sharaɗi in ta ƙara ba, in sun kusa da kusa, nan bambancin kaɗan ne. Kamar misali, abin da yake ci wanda ke Kano, misali kila yana cin abinci na 1,000 duk kullum, shi kuma wancan a Legas 1,200 ko 300, to wannan babu laifi, ko ɗan kusanci haka, ko tufafi a can ɗan bambancin kuɗin babu yawa, ko kuma iyalan, shi wannan yana da mata ɗaya ne da 'ya'ya biyu ƙanana, wannan kuma matar yanzu ya aura, ɗa ɗaya ne, kila shi yanzu ma yake tana shan mama, to duk akwai ɗan kusanci, to babu laifi. Amma idan ɗaya na da mata, ɗaya bai da mata, to ba za a yi lissafin abin da kowa ya ci. Idan kuma akwai ɗan bambanci sosai, to Wani sukan ce za a lissafa abin da kowa ya ci cikin lissafi, ko kuma a lissafa fifikon da ke tsakaninsu, wanda ke ci da fifikon ya mayar. To abin da akwai lissafi, masana kamfani da yadda ake tsara shi na da da irin na yanzu suna fayyace abubuwa. Wa illa shine in ba su zamo akwai kusanci ba wajen ba balansin ko kusanci, hasaba za su lissafa abubuwan da suka ci. Kan fira da ahadihi ma bihi, kamar yadda ɗayan ɗaya daga ciki ya kaɗaita shi ke ci ko kuma ke ciyar da iyali, shi ke da iyali, ɗaya bai da shi, to za a yi lissafin abin da ya riƙa ciyar da gidansa. Sai cewa in ishtara jariyatan li nafsi falil akhar radduha. Idan ɗaya daga cikin abokan tarayya haɗaka na dukiya da suke na mufawada, wanda kowane yana dama ya tasarrufi a cikin dukiyan kamar yadda suka kulla, to sai ɗaya je siyo ta baiwa li nafsi don amfanin kansa, don ya ta riƙa masa hidima ko ya riƙa kwanciya da ita, to falil akhar radduha, in ba da izinin wancan ba ne, to inda irin wannan ne, to ɗayan ya samu ya ce shikenan ya zartas, ya kuma samu ya yi raddin wannan ciniki, ya ce ba zai yiwu ba, tun da kuɗin tare su aka siya. Illa lil wata'i bi iznihi, sai in dan ya riƙa kwanciya da ita ne ya siyo kuma da izinin abokinsa, to shikenan, wannan kenan. Wa in wati'a jariyatan lisharika bi iznihi aw bi ghairi iznihi wa hamalat uwimat. Idan abokin tarayya da haɗaka na dukiya, a cikin kayan kasuwancin su dukiyarsu akwai baiwa, ya je ya take ta da izinin abokin haɗakan nasa ko ma ba da izininsa ba, har ta yi ciki, to za a yi masa ƙibarta, domin ta zama ummu wala daɗinsa, za a yi masa ƙibanta ya biya har da riba. Wa illa, in ko bata riga ta yi ciki ba, falil akhari ibqa'uha, to ɗayan ya samu ya batta a cikin kayan kasuwancin nasu, aw muqawatuha, shine muqawamatuha, ko kuma ta mata kima, shi dan uwan ya biya. To wannan kenan. Nan al-Imam Khalil ya gama da magana akan ɗaya nau'i na farko daga cikin nau'in sharika, sharikatul amwal. Sharikatul amwal shine haɗaka da tarayya a dukiya, shine nau'in farko. To a ƙarƙashin wannan nau'in akwai kashi a cikin a ƙarƙashin wannan ɓangaren na akwai mufawada. To ya gama da mufawada, ma'ana tarayya a dukiya tare da fawwala wa juna, kowa zai iya tasarrufi, ko ɗaya bai sani ba, ko ba shi nan, ko ba da izininsa ba, to shi ake ce mufawada. To ya gama, ya ce wa in ishtarada nafiyul istibdadi fa inanun. To idan tarayya ko haɗaka ta dukiya da mutum biyu ko sama da biyu za su haɗu su yi a dukiyarsu don juyawa, sai suka sharɗanta, to ba wani ba zai kaɗaita, shi ne istibdad, wani ba zai kaɗaita da wani tasarrufi ba sai ɗayan na nan ko da izinin ɗayan ya sani. To ita wannan ita ake ce inan, sharikatu inan, ita ce haɗaka ta inan, kakan ce a nan ko inan. Wacce wanda aka fa kowa zai iya tasarrufi ko ɗaya ba shi nan ko ba izininsa, to ita ake ce ma sharikatu mufawada. Wannan kuma inan, duka suna ƙarƙashin nau'in sharikatul amwal ne, ma'ana haɗaka da tarayya na dukiya. To sai ce wa jaza li dhi ɗairin wa dhi ɗairatin an yattafiqa ala sharika fil firakh. Ya halasta ga mai tsuntsu namiji da mai tsuntsuwa mace, kamar tantabara namiji da tantabara mace, wannan yana tantabara namiji, wannan yana tantabara mace, si ittifaqi akan sharika, haɗaka, fil firakh, a 'yan tsakin. Misali, mai namijin ya kawo ƙwayaye, Ya ba mai na macen ya sa mata, to za su iya yin haɗaka. A tsuntsaye kawai aka yarda da haka, saboda misali ka hanta tabarin da muka kawo misali, su ne suke yin reno tare, da haka babu laifi. Amma idan mutum ya kawo ƙwayayensa ya ba mai kaza, ya ce da Allah sa kaza ka ta ƙyanƙyashe, mai tarayya, mai haɗaka a 'ya'yan, in yi ansa, haɗaka bai yi ba, ‘ya'ya na mai kaza ne, sai je siyo ƙwansa ya biya shi. Ba a yi, in ji malamai, saboda kaza ita kaɗai ke reno, ba da yana da, ko da yana da zakara, ba za a ce zakara da kaza ba su taruwa wajen reno, haka suka faɗi. Washtar li wa laka fa wakalatun. Idan wani ya ce ma abokinsa, ka aiko ga wata gona, siyan man da kai, siyan mana ni da kai, to fa wakalatin, yanzu ya zama wakilinsa a ɗan wannan rabin. Sai ce to shi kenan, a je a shirya, aka siya, ya biya masu. To yanzu shi wakilinsa ne, wakilin wancan abokin nasa ne da ya ce siyan masu a wannan a ɓangaren kasansa, a bakin nan kawai yake da wakilci na dukiyarsa, na haka hukuncinsa wakilcin wakili ne. Wajaza, ya halasta wan haka ɗin, wan qud anni in lam yaqul wa abi uhalaka. Ya ce haka nan ma ya ce un qud anni, biya man kuɗin wannan abun, in lam yaqul wa abi uhalaka, in bai ce zan saida maka ba, ga wani kayan an kawo min, biya man, a kaza yake, biya mani, sai ya biya masa, to shi ma ya halasta in bai ce da sharaɗin zan saida maka ba. Ya ce zan saida maka, to bai halasta ba, saboda zai ci amfanin rancensa ne wancan. Kila idan ana saida abun a sa ribar ₦10, shi kila ₦5 za a sa masa tunda ya ba da kuɗin shi. Walaysa lahu habsuha illa an yaqul wa habisa. Idan mutum ya sai abu wajen wanda ya siya, to wanda aka siya gurin shi bai da daman riƙe abun, sai idan shi wanda ya sai ya ce riƙe mun ita nan kafin in biya ka kuɗin ko in kawo kuɗin, to fakar rahan, yanzu ya zama kamar jingina. Idan mutum ya sai kai aka kulla ciniki, ciniki ya kullu, to maganin biyan kuɗi ce sai gobe ne zan zo in biya, ce to ba shi nan, sai goben ka zo. To yanzu kayan da ke gurin jingina ne, hukunce hukuncen jingina zai hau kansa. Don haka ba zai ga wani ya zo ya fi shi farashi ba, in bai biya shi ba ya saida. In ya saida, ya saida kayan wani. Shi kuma bai isa ya ce yanzu ya ga farashin abun ya yi ƙasa ba, ya ce ya ƙi dawowa, ko ya ce ba kayan shi ne, za a kira shi ya ce yau ka ce za ka zo ka anshi kayanka, ce a dai wallahi a bar ciniki na, a'a, ya za a bar ciniki? Sai dan ya roƙi alfarman iƙala a masa, ba ya masa iƙala ba, sai ya zo a sai da kaya ya biya, inda ciko ya ciko, in babu ciko kuma ya zo ya biya dai kuɗi, ga kayansa ne. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi wa in aslafa ghairal mushtari. Akwai tambaya sai a dai.
Na sai kayan nan kamar miliyan 1.
Eh.